Dan Allah, a fasa maganan auren nan.
Akan me za a fasa?
Malam, saboda matan shi nan shi ɗaniyan mata ne. Kana ganin irin abin da take zuwa take yi.
To bari ki jin gaya miki gaskiyar magana. Ba zai yiwu mu fasa auren nan ba. Dan saboda wata matarsa take can take wani hargaginta. Wai tsaya ma tukuna in tambaye ki. Kin taɓa ganin an fasa aure saboda wata mata? Eh?
Malam, ina tsoro kar su cutar min da 'yata. Su bar mu da haka Allah ya yi.
Mama Atika, mata dai mata ne. Ba zai yiwu a ce mun janye maganar auren nan ba. Sai dai in shi da kansa ya zo ya ce ya fasa, to mu ma sai mu fasa. Ina so ki sani, Atikan nan fa da kike magana a kanta, ita ma fa da hankalinta. Kuma ko auren nan aka yi, da hankalinta da wayanta ta san yadda za ta nemo wa kanta ‘yanci a gidan nan.
Ƙwarai kuwa, gaskiya bai kamata ba a ce akan wannan dalilin matarsa ba a ce an fasa auren nan ba. Bai dace ba. Ƙanwata, shawarar da zan baki, dukkanin wadda ta yi miki kan kara, ki mata kan itace. Domin wannan dalilin shine zai sa ku zauna lafiya a gidan mijinki. Kuma abin da nake so da ke, ki cire tsoro a cikin zuciyarki. Duk abin da zaki kar ki sa tsoro a cikin zuciyarki. Wannan shine kawai.
Kin ji abin da ya gaya miki ko?
Allah ya kyauta.
Amin. Amin.
Kai ne kan na ga ta kaina. Ina sassa kai.
Ke! Da na ce bikin daman ki fita baki fita ba? Kina zaune har yanzu? To ina zuwa. Bari in zo in raka ki da kaina, ina zuwa.
A dan Allah, wallahi bayani, zo ki ji, zo ki ji, maganan zan yi. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah kar ki ce in tafi. Idan kika ce ina zan tafi, ina zan sa kaina? Idan biki tausaya mun ba.
Ni yanzu nan zan zo in raka ki.
A'a, ba haka nake nufi ba.
Yawwa. Wallahi na fito.
Ka yi matuƙar kyau.
Haba, da gaske?
Sai wani haske kake kana sheƙi kamar watan daren 12. Ga kyau, ga kyakkyawar zuciya, ga ilimi. Duk ka tattara komai mijina, abin alfahari.
Wow. To yanzu wannan yabon gabaki ɗaya ne aka tattara wa shi. To godiya nake, Allah ya miki albarka. Amma bari in gaya miki ta magana. Idan kina min irin waɗannan kalaman masu zafi, kina melting zuciya na. Gabaki ɗaya sai in rikice in fita hayyaci na. Dan Allah dan Annabi ki bari in je gurin meeting ɗin nan lami lafiya in je in dawo. Saboda wannan kalaman naki sai su sa in rikice ai in je in ta faɗan sunanki a gurin mutane.
Da na fi son haka, na kasance tare da kai kowane lokaci.
Ni ma zan so hakan. Amma wani abu guda ɗaya da nake so ki fahimta shine ni naki ne na har abada. So ki daina damun kanki kina tunanin cewa wai in na fita zan ga wasu mata ko wasu masu kalle ni ko za a ƙwace miki ne. I'm your property. So me yasa ki dinga damun kanki bayan kin san da haka? Salma, me ya faru na baki ɗaya yanayinki ya canja yanzu yanzu? Lafiya?
Kullum cikin tashin hankali nake saboda kyanka ya yi yawa. Ina tsoron wata rana kar wata ta ƙwace min kai.
Hakan ne yasa ba na samun natsuwa duk sadda za ka fita har sai na ji ƙarar motarka ka dawo gida. Hakan ne yasa ba na samun natsuwa duk sadda za ka fita har sai na ji ƙarar motarka ka dawo gida. Hakan ne yasa ba na samun natsuwa duk sadda za ka fita har sai ka dawo na ji ƙarar motarka hankalina yake kwanciya.
Kin ga, yanzu yanzu ne na gama faɗa miki cewa ni naki ne har abada. So, bai kamata ki dinga damun kanki akan duk wannan abubuwan ba. Kin ji? Na san cewa akwai soyayya ta makare a cikin zuciyarki, kamar yadda ni ma akwai soyayya a cikin zuciyata. Me yasa in je ina kalle-kalle ko in bari wasu ta kalle ni? Yeah, of course, ba zan I can't stop people like ladies from looking at me. Amma ni na tabbatar miki cewa ni ba zan kalle su ba. Zan maintain it. Kin ji ko? So dan Allah ki daina damuwa. Ina son ki sosai. Yanzu mu je ki taka mun ko?
Har za ka tafi baka faɗa min abin da zan girka maka.
To, ni yanzu mai ma zan ci zan ci. Kawai da abin da kika ga ya dace da nake dafa mini, na baki zaɓi.
A'a, ba zai yi ba. Na fi son ka faɗa min abin da kake so shi zan maka.
To ki dafa min tuwon shinkafa miyan karkashi.
Okay, sir.
Thank you so much. To bari in sauri in zo in tafi saboda na gaya miki mutane suna jira na, sannan ya kamata in attend meeting ɗin da wuri kar su zauna su ta jira na ko?
Ma fa gaskiya ni ba na son ka fita saboda ba na son kowace mace ta kalle min kai. Nawa ne ni kaɗai.
Kin ga, bari in gaya miki ji. Na miki alƙawari ba macen da zan kalla kuma ba zan bari kowace mace ta kalle ni ba. Tunda kin ga mota na da tint. Zan kulle idanuna, ba zan kalli kowace mace ba har in dawo, ke kaɗai zan kalla. Ki bar ki ji, ko gun meeting ɗin idan na je, in dai akwai mata a gurin meeting ɗin, ba zan magana da kowace mace ba, da maza kawai zan discuss. Ya muke?
So much.
Kin san ina son ki sosai.
Thank you.
To, bari in sauri in je in wuce ko? Saboda na fuskanci cewa wannan soyayyar tamu da wannan kalaman naki masu daɗi ba za su bari in tafi ba. Na gaya miki mutane suna jira na. Sannan kin sai in na wuce, in na fita sai na biya ta gurin Dauda, bari ma in kira shi in je. In ya gama wannan ɗin motar nan.
Okay, to.
Hello Dauda ne? Lafiya lau. Ya ka gama gyarawa in zo? Ok, to ga nan sai na zo, thank you. Bari in je, ya ce ya gama.
Okay.
Sai na dawo.
Okay, Allah ya tsare.
I love you.
Bye bye.
To ka kira ta a waya mana.
Sadiq kenan. Na kira ta a waya bata ɗaga min waya ba. Kai, na kira ta a waya ya kai so 20, wallahi bata ɗaga min waya ba. Daga ƙarshe ma gaba ɗaya kashe wayar ta yi.
To yanzu ina gani kawai samun lokaci za mu je gidansu.
Wani lokaci, Sadiq? Wani lokaci muke da shi wanda ya wuce na yanzu? Ai in za mu je kawai mu tafi yanzu.
A'a, a'a Yusuf, ka bari sai da daddare sai mu je.
Yanzu wani lokaci muke da shi wanda ya wuce na yanzu? Sadiq, a bari ya wuce fa shi ke kawo rabon wani.
Eh, ina jin ka. Kar ka damu. Bari kawai in tashi in shirya sai in fito, ga nan zuwa. Ya haƙuri mana, ya haƙuri mana, gani nan. Yanzu zan sa kayan fito.
Lafiya? Ina kuma za ka je a wannan daren? Ni dai na san idan dare ya yi bayan sallan isha baka zuwa ko ina, kuma na ji kana cewa za ka fita. Ko dai an shirya yi min ƙanwa ne?
Ƙanwa kuma, ke da kanki za ki rinƙa faɗa wannan maganar, Jidda?
Eh mana, to haramun ne?
A'a, ba haramun ba ne, amma wasu matan da yawa sun ɗauki kishiya kamar haramun ne, kuma Allah ne ya halitta.
Jahilan mata kenan, ko kuma in ce sakarkarin mata.
Ke? Ke da bakin kike kiran mata sakarkaru? Tabbas su ji ki su miki dukan tsiya idan za a yi musu kishiya fa.
Eh mana, idan ba hauka da sakarci irin na lalatattun matanmu ba, me ya kai ki hana abin da Allah ya ce ai?
Gaskiya ne. Amma wannan magana taki ta yi mini daɗi sosai, Jidda. Sai dai wasu matan sukan laɓe da cewa kishi kumallon mata. Ke ba kya kishi?
Eh, haka ne. Amma duk da haka, ai babu wani rai wanda Allah bai halitta masa kishi ba. Sai dai bai kamata ka tashi hankalin mutane da kuma hankalin mijinka ba ko? Kawai don mijinka zai aure sai ka tashi hankalinka da hankalin miji duka? Ai wannan bai dace ba, wannan ba kishi ba ne, kawai hauka ne ko kuma in ce jahilci.
Kin san wasu matan sukan laɓe da cewa kishi kumallon mata, amma kina kamar ba kya yin jin kishi.
Da a ce mata za mu yi koyi da matan annabawa da sahabbai, da duk irin wannan hayaniyan ba zai taso ba, da an zauna lafiya.
Kai, amma na ji daɗin waɗannan maganganu naki. Amma fa ko a cikin mata, ko a cikin mata na garin nan da muke da su, ko ma in ce na duniya gabaki ɗaya, ke ta daban ce, domin ɗaiɗaiku ne ire-iren ku masu fahimtar wannan zancen. Na gode da waɗannan kalamai naki, kin ji?
Ba wai ba ganewa ne ba su yi ba, kawai jahilci ne da son zuciya yake hana su aikata haka. Wani lokacin sai ka ga wasu matan har yunƙurin kashe kansu ba suke yi, kawai don za a yi musu kishiya. Kuma ba su sani ba wannan fa laifi ne babba a gurin Ubangiji.
Kai, alhamdulillah. Na ji daɗin waɗannan maganganu naki. Da a ce mata za su zama irin ki, Jidda, ai da kowa ya ji daɗi. Kai, na gode wa Allah. Ba matsala, bari na je yanzu. In shirya zan fita.
Ni dai yanzu ba ma wannan ba, yanzu dai ina za ka je? Saboda gani na dare yayi. Yanzu fa wajen ƙarfe 8:30.
Kar ki damu ba, ba wani guri za ni ba. Zan je wajen Yusuf ne yana nema na. Za mu ɗan tattauna wasu batutuwa ne.
Shikenan, sai ka dawo.
Bari na shirya.
Ka yi haƙuri bisa ga abin da ya faru. Babu yanda zan yi ne face na ƙwaci kaina. Ba komai ai. Ya na ji ka yi shiru?
Atika, a karon farko dai zan baki haƙuri da abin da ya faru. Ki yi haƙuri. Kuma duk inda abin nan ya kai da muni ya kai, na san ranki zai sosu sosai. Amma ina ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Kuma sanin kanki ne Atika, ba wani mutum a duniya ko wata mace da take iya daure kishiya. Wata ma za ta yi abin da ya fi haka. Har rasa rayuka ake sanadin ƙara wa mace kishiya. Wata ta kashe mijin ko ta cutar da wadda za a aura. Don haka ina mai baki haƙuri da yawun Yusufa, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Haka ne. Wato Atika, kamar yadda Sadiq ya faɗa miki komai, ina so kuma ki ƙara haƙuri akan abin maganganun da ya faɗa miki. Sannan kuma na miki alƙawari cewa in Allah ya yarda hakan ba za ta sake faruwa ba.
To shikenan, Ubangiji Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi.
Amin.
A to alhamdulillah, sai yanzu hankali na ya kwanta.
Mutumina, kai da zaka ce kamo ta nan kamo ta nan sai ta yi ma murmushi, kaga faɗa ya ƙare ke.
Ai wannan tun daga auren farkon ku ya kamata yin wannan.
Ai sabuwa ce fitifil wannan.
Wai ke wani irin mataki kike son ki ɗauka?
Zan ɗauki kwakwaran mataki. Don kuwa ba zan bari wata shegiya ta zo ta haifa Yusuf ‘ya'ya ba. Muddin ku haka ne, wallahi sai dai mu mutu ni da shi ba mu ga jinin mu ba.
Anya kina cikin hankalinki, Zara? Kin san abin da kike cewa? To ina mai baki shawara. Tun wuri ki ajiye wannan maganar a gefe. Faɗar da aka ce idan ya fi ƙarfinka, sai ka mai da shi wasa. Ki yi haƙuri, ki ƙarfi abokiyar zamanki hannu bibbiyu ku zauna tare.
Ai ko dai ba zai yiwu ba, sai dai idan a bayan raina.
Me kika ce?
Ai ko dai sai dai a bayan raina. Don muddin ina raye, ba zan bari wata ‘ya mace ta shigo gidan Yusuf a matsayin kishiyata ba.
Idan hakan bai yiwu ba, ya zaki?
Zan yi koma me zai iya yiwuwa. Domin kuwa muddin hakan bai yiwu ba, wallahi tallahi daga shi har ita sai na ci musu mutunci.
Lallai Zara kin yi nisa. Zara.
Jamila, kina nufin cewa abun har ya kai haka ban sani ba?
Ai abin ya wuce haka. Sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi.
Ke Zara, ke wata irin shashasha ce mara hankali mara tunani. Daman kina cikin irin wannan damuwa shine kika ja bakin kika yi shiru.
Ni ma abin da na gani kenan. Shi yasa na ɗauko ta ƙafa da ƙafa na ce ba zan kawo ta, ina da tabbacin baki san abin da ke faruwa ba.
Inda na san abin da yake faruwa, yaushe zan zira ido in miƙe ƙafafuwa haka ina kallon wannan shashashan mara hankali tana abin da ta ga dama. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu, tunda abin har ya kai ga haka, zan san abin da zan yi. Dole zan ɗauki mataki akan wannan abin. Kai jama'a. To shikenan Jamila, ba damuwa. Na gode, insha Allahu zan ɗauki mataki akan wannan abin. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin, Allah ya wuce mana gaba. Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Zahra ne.
Ebi wada.
Zahra ne. Zahra, kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa? Kamar ba ke ba. Kullum sai wani ƙara kyau kike yi. Lallai kin cancanci a kira ki da Zahra. Ah, sai dai kuma takaici na ɗaya tak. Da kin ƙi ki bani dama mu yi rayuwar da muka yi irin ta da. Hmm? Ko dai kin daina sona ne?
Ebi wada kenan. Amma dai na faɗa maka cewa ina da aure.
Ah, Zahra, wannan ba zai hana alaƙa ta da ke ba.
Eh, dama abin da ya kawo ni wurinka kenan. Na zo mu tattauna akan wata muhimmiyar magana tsakanina da kai.
Faɗi maganarki, ina jin ki. Wace buƙata ce da ke? Sannan kuma yanda kika ce a yi, haka za a yi.
Wato mijina ne zai ƙara aure.
To, aure kuma? Lallai wannan mijin naki ba ƙaramin soko ba ne. Hmm?
Wai saboda bana haihuwa.
Ta yaya za a ce kawai san saboda ba ki haihuwa kawai sai ya ƙara miki kishiya? Ta yaya ma mutum zai samu mace kamar ki har ya dinga tunanin ƙara kishiya?
Kai ma dai ka faɗa.
To lallai mijin nan naki ba ƙaramin baho ba ne.
Ƙwarai kuwa baho ne. Wai sabida kawai bana haihuwa shine kawai ya ce wai zai min kishiya. Ka duba lamarin fa ka gani.
To yanzu dai ta wace hanya zan iya taimakon ki?
Akwai tuggun da nake so mu ƙulla da ni da kai. Muddin idan ka yi min haka, insha Allahu ni ma za ka samu biyar buƙatarka daga gare ni.